Cewa da alama Kano ta ɗauki lema, Kanawa sun yi harama suna jiran lokaci don yin azama a zaɓi mai girma Sanata Barau a matsayin gwamnan Kano, domin faɗi suke shi kaɗai ne idan aka ɗauka an huta, an shinge, an huta jira. Wanda a yau yaron Ramar daga yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo ya zo yana cewa masu yi wa mai girma Sanata Barau sharri da ƙage, babu shakka su ji tsoron Allah.
Domin shi Sanata Barau I Jibrin Maliya baya kwana da kowa. Sanata Barau I Jibrin Maliya kowa nashi ne, dai dan jami'ar APC ne kai. Shi kansa Injiniya Abdullahi Garba Ramat ɗin ya sani bai da za a ce Barau I Jibrin Maliya wai shi har a tantance shi a majalisa, domin ya shiga wannan harkar. Na san propaganda ce, na san ƙarya ce. Eh, ƙarya ce fa suke wa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Ya za a yi na shiga? Ni dan jami'ar APC ne kuma ɗan siyasa ne gogagge wanda na san me nake yi. Ya za a yi na bulayin makareta? Shi Badar Umar Gayawa wai a cikin watan tawagas abin ya ɗore mun ke. Bai kamata a ce babban ɗan siyasa irin zagarmar kuma Ungwaggo ba riƙa jagoranta irin wannan abun.
Honorable Shitima da Ake Kunci shine jagoran shirin, Niko Kabiru nake.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
A APC jam'iyyar ƙasar mu, ga mu Barau tanadin Kanawa.
Amsa kira maliyan Kanawa dan talakawa su samu gata.
Amsa kira maliyan Kanawa.
In kai mana gwamna mu samu aiki, duk jama'a yau suna ta fata.
In ya zamo gwamna ma ji daɗi.
Ka zama shagon masa da kan ƙarya ne yan uba su bata.
Yanzu Barau shi muke a gwamna.
Babban deputy Senate President, jagoran dukkanin Kanawa.
Amsa kira.
Wato akwai wasu mutane da idan ka kalle su kana ganin cewa kaddara ta riga ta rubuta musu shugabanci a jinin jikinsu. Babu yadda za ka yi wata alƙalla da ƙulla-ƙulla da za a ƙulla haka za a ƙare cikin wahala, amma mai rabon ganin baɗi ko ana kirɓa shi a turmi sai ya gani kamar yadda Allah ya tsara. Daga cikin irin waɗannan mutane akwai mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda ko kaɗan baya neman mulki domin ɗaukaka kai, sai dai al'umma ke neman sa domin ya zo ya hidima a gare su. Wanda idan za ka duba tarihinsa da zurfin fahimta za ka gane cewa shugaba ne da ya dace da kujerar gwamna, ba don kuma son rai ba sai don cancanta, gogewa da ƙwarewa, wanda abin jin daɗi yadda al'umma Kanawa suke nemawa ya daure ya fito ya ciro ƙaƙo daga dankali a wannan ƙarni da ake fama. Sanata Barau, wanda a duk matakan da ya taka a siyasa tarihi ne ke bin sawunsa kamar inuwar rana. A yau idan ka shiga Kano ta Arewa, Kabo, Bichi da sauran ƙananan hukumomi, idan ka tambayi matashi ko dattijo wane ne mai girma Sanata Barau, zaka ji amsa mai cike da alfahari: shine ɗan siyasar da bai taɓa yin alkawarin da bai cika ba. Wato babu shakka idan rijiya ta zurfi ba a jin ƙara amanta, haka mai girma Sanata Barau bai cika surutu ba, amma ayyukansa suna magana a nesa da kusa, domin dai shi mutum ne da ya gano cewa shugabanci ba a yinsa da murya mai tsanani sai zuciya mai taushi, haɗi da hangen nesa da kawo taimako ga al'umma. Ga mai girma Sanata Barau, siyasa ibada ce, ibada ta gaskiya, sadaukarwa da neman ci gaban al'umma kowane irin tsari, wanda babu shakka a yau ya kai matakin da ayyukansa sun zama tutar da ke hura labari da gine-gine zuwa taimakon matasa, gina makarantu zuwa tallafa marasa galihu a yankinsa. Idan kana son gane darajar mutum, kada ka duba maganarsa, duba irin masu adawa da shi, domin sanin kuwa ne idan bishiya ba ta da 'ya'ya, yara ba sa jifanta da duwatsu. A yau duk waɗanda suke ƙoƙarin hana Barau, Sanata Barau kasancewa gwamnan jihar Kano ya zama irin abin nan kamar mai haƙa rami yana jiran wani ya faɗa, alhali da sannan Allah zai kawo mai tura shi a cikin wancan rami. Domin dai ayyukan mai girma Sanata Barau sun zama masa garkuwa, wanda idan ana magana kan shugabanci mai hangen nesa a jiki da zuciya, Sanata Barau ya fi kowa cancanta da matsayin gwamna kamar yadda ake faɗi. Kwada a yau daga yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo wani matashi yaron Ramad ya leko da bayanin cewa suna fatan mai girma Sanata Barau ya kasance gwamna, har ya ce masu ikirarin cewa yana da hannu wajen rashin tantance Ramad, ya ce babu shakka wannan al'amari zancen banza ne.
Sunana Adamu Burte Bacirawa, ɗan jami'ar APC daga ƙaramar hukumar Ungwaggo. Babu wani ɗan siyasa da yake hidimtawa maza da mata a ɓangarori daban-daban irin mai girma sanata. Ba don komai ba, duba da duk local government da ka shiga, 44 local government da ke Kano, zaka ga ayyuka da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Shine gina borehole borehole, shine gina makarantu, shine taimakon matasa da ayyukan yi, shine taimakon mata ba su jari, babu dare babu rana. Duk taimako da an tashi a jami'ar APC, babu wanda ake magana in ba mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. To shi yasa muka ga dacewar ba a iya sanatan Kano ta Arewa.
Ya tsaya ba, ya kamata ya fito mana takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2027 idan Allah ya kai mu, duba da shine zai fitar da Kano daga cikin wannan kuncin rayuwa da muke ciki.
Kamar ya kuncin rayuwa?
Yo, kuncin rayuwa gashi nan ku, kuncin rayuwa ko ina da ko ina, mutane an yi jugun jugun, talauci yayi yawa, abubuwan rayuwa sun yawa, gwamnati ana gwamnati babu ci gaba, ba komai, gwamnati duk yan damfara ga sanan, sai ga an ce wancan ya ɗebi kaza, wancan ya ɗebi kaza, wancan ya ɗebi kaza. Yo, gwamnati za ta yi a haka? Shekaran jiya ma nake jin labari fa wai an sace mota a gidan gwamnati. To wannan wace irin gwamnati ce dan Allah dan Annabi? Gwamnati ba kai ba gindi, ai ba zai. Yanzu ka duba ka ga yan kasuwa yadda aka jaza musu asara ko da yaushe, irin wannan rusan da aka yi musu, babu kullum ba ci gaba. Gwamnati ba su da aiki sai bakin ciki da kyashi ga yan kasuwar jihar Kano. Shi yasa yan kasuwar jihar Kano su kansu suke burin mai girma Sanata Barau I Jibrin Mali ya fito wannan takarar gwamna domin mu kawar da wannan gwamnatin azzaluman, gwamnatin barayi, gwamnatin da ba ta da buri illa kuntatawa man talaka.
A ɗan kwanan nan an samu wani ɗan tashin tashina daga ƙaramar hukumar ku na cewa majalisa kuma ana zargin mai girma Sanata Barau da ƙin tantance matsayin da Ramar shugaban ƙasa ya bashi.
Wannan zargi ai siyasa ce. Ni ɗan ƙaramar hukumar Ungwaggo ne, kuma na yi SA lokacin Injiniya Abdullahi Garba Ramat, ba wanda bai sanni ba. Suna wasu suna kira na da Adamu Burce ma amanar Ramat, amma me ni duk inda gaskiya take fitowa nake na faɗa. Wannan zargi suke ba sai da za a ce da Sanata Barau I Jibrin Mali yake taimakon 'yan jihar Kano, a ce mutum ya fito daga jihar Kano kuma har ya bari a ce wai an yi disqualify ɗan nan jihar Kano. Ba ruwan Sanata Barau Jibrin a cikin wannan tsarin. Sanata Barau bai ma san abin da ake ba, kawai wasu ne a jihar Kano suka ƙirƙiri wannan abun domin su bata mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya suna a idan duniya, kuma Allah ma ya tona asirin su domin yanzu an san su, an san su waye. Tun a duniya sun fara girbar abin da suka shuka, domin shi Sanata Barau I Jibrin Maliya baya kwana da kowa. Sanata Barau I Jibrin Maliya kowa nashi ne, dai dan jami'ar APC ne kai. Shi kansa Injiniya Abdullahi Garba Ramat ɗin ya sani bai da za a ce Barau I Jibrin Maliya wai shi ya tantance shi a majalisa, domin ya fito ai ya kai.
Kai mai isa ba za ka saka irin waccan riga ba, kasancewa kai tsohon yaron Ramat ne, domin a ci gaba da kai a ranka a ci gaba da sharrin?
Yo, ya za a yi na shiga wannan harkar? Na san propaganda ce, na san ƙarya ce. Eh, ƙarya ce fa suke wa mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya. Ya za a yi na shiga? Ni dan jami'ar APC ne kuma ɗan siyasa ne gogagge wanda na san me nake yi. Ya za a yi na bulayin makareta? Shi kansa Injiniya Abdullahi Garba Ramat na fito na gaya mai gaskiya, na ce wannan abin da ake ba daidai bane. Sanata Barau Jibrin Maliya, lokacin da na fara zuwa gurin sa Abuja, yana gani na abin da ya ce min Burutai amanar Ramat. Kaga ya san cewa muna tare da shi, kuma Sanata Barau I Jibrin Maliya yana iya bakin ƙoƙarin sa ganin cewa an tantance Injiniya Abdullahi Garba Ramat a matsayin wannan ciyaman da mai girma shugaban ƙasa ya bashi a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma wasu marasa kishin jihar Kano, wasu marasa ci gaban jihar Kano, kawai su bujiro da wasu abubuwa na babu gaira babu dalili akan cewa wai ai Sanata Barau I Jibrin Maliya shine ya hana a tantance Injiniya Abdullahi Garba Ramat. Wannan hasada suke masa, wannan ƙiyayya suke nuna masa. Kuma kaf jam'iyyar APC jihar Kano babu wanda yake bautawa APC da kuɗinsa, wanda yanzu duk wani abu da zai tashi ko a local government tawa, yanzu ana tashin buƙatar naira miliyan 100 ko miliyan 50 ko wani abu tarar sawa ko wani abu, wallahi ba a wa jagoran gwagwa magana cewa za a yi a kai kukan gurin mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, saboda shi kadai ne wanda ana kai mai buƙata zai yi, ba fa local government ɗinsa ba ce. Kuma su ma sun sani, Ramad ya sani, duk wani babban ɗan siyasa da ke Ungogo local government sun sani. Shi yasa na yi mamaki ma a yadda na ga wani babban jagora a ƙaramar hukumar Ungogo, Badar Umar Gayawa, wai a cikin watan tawagas. Abin ya ɗore mun ke, bai kamata a ce babban ɗan siyasa irin za ƙaramar hukumar Ungogo ba ya riƙa jagoranta irin wannan abin, duba da ya san cewa Injiniyan Abdullahi Garba Ramat da Sanata Barau I Jibrin Maliya yana tare da shi, amma suka zo suka ƙirƙiri wannan abin na ƙarya da na wofi domin su ɓata sunan mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya idan duniya. To an yi walƙiya mun gano ku, ko kuna so ko ba kwa so, Sanata Barau I Jibrin Maliya shi ne gwamna darajar manzon Allah 2027.
Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin ni.